Baka ganin talakawa da yawa sai zagin shugabanni? Kullum babu faɗin alkhairi tare da shugabanni, sai zagi, sai tsinuwa. Su kuma an ka ɗora su gurin, ba abin da za su iya yi. Yana matsayin shugaban ƙasa, shi yake ba da umarni a bi, amma ya ci kwalar rigarsa yana girgiza shi. Yau kana shugaba, ko kusa da kai talaka bai isa yi ba, balantana cewa da ake fama da daga Ubangiji Allah subhanahu wataala yake, kuma Ubangiji Allah ya yi mana. Na daɗe ina gawa jama'a cewar muna wrong calculation, kuma abin da yake bin mu kenan har yau. Muna ganin sirrin yana hannun shugabanni. In aka samu shugaba da za mu samu sauƙi, wallahi tallahi ba shi ba ne. Na rantse da Allah ba shi ba ne. Shugaban ƙasa wanda ya wuce yana nan kan karagar mulki, kowa ya takura ya tafi, ya tafi a sabo ne, to ya tafi. Kuma wanda kuke son ya zo, kuma yanzu ake wayyo Allah. Dan Allah jama'a, wannan wrong calculation din mun daɗe muna yin sa tun zamanin wa? Tun zamanin Obasanjo ne farko har zuwa da malamai. Ba za ku yi tunanin akwai rashawa a doron ƙasa, akwai cin riba a doron ƙasa, akwai zina a doron ƙasa, akwai luwaɗi a doron ƙasa, akwai maɗugo a doron ƙasa. Sun sa hannu a doka cewar an baiwa kowa 'yanci yayi tafiya tsirara.
Jafa'in talakawa da zaluncin shugabanni, tasirin zunubai a cikin al'umma. Idan waɗannan abubuwan suka haɗu a cikin wani ƙarni, to fa al'umma wannan ƙarnin ba za su taɓa zama lafiya ba. Addu'ar su bai zama dole ta yi musu amfani ba, balle surutun su. Ka yi kukanka, ka yi zage-zagenka, ka yi duk abin da za ka yi. Allah ba zai taimake ka ba har sai ka taimaki kanka ta hanyar komawa kan irin tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. A cewar Dr. Nazif Yunus. Yayin da malam yake gabatar da muhadara, ya yi tsokaci akan tsadar rayuwa da mawuyancin halin da muke ciki a wannan ƙasar tamu ta Najeriya da ma sauran sassa na duniya. Babu abin da zai taimaki al'umma irin su koma ga Allah. Al'ummar da ta shagaltu wajen yin zinace-zinace, luwaɗi, maɗigo, miyagun ayyuka, har malam yake ba da misali da wani mugun abu da ya bullo a Japan, inda aka yi doka aka ba wa 'yan ƙasa damar su yawo tsirara. Malam ya ba da wani banki da abin da ke faruwa a cikin bankin abu ne mai girman gaske ke faruwa, wanda za ku ji daga bakin malam.
Hadisi ya inganta cikin Sahihul Bukhari, hadithin Anas ibn Malik. Anas yake cewa wata rana muna tafiya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cikin garin Madina. Kwatsam sai muka yi kacibis da wani baƙauyen Balarabe. Daga ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya ci kwalar rigarsa, ya tukume shi yana girgiza shi. Anas ibn Malik lokacin yana ɗan ƙaramin yaro, ba abin da zai iya yi. Yace da na waiga na kalli wuyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai gashi wuyar rigarsa ta masa alama a wuyarsa, gurin yayi ja. Shi kuma ba ƙauyen Balaraban cewa yake yi, "Murli bi malillahi alladhi indak." Yanzu nan ka ba da umarni a bani dukiyar Allah wanda yake hannunka. Kaji dan iskan ba ƙauyen Balarabe ko? Wato irin waɗannan mutanen ba yau aka fara samun su ba. Yanzu baka ganin talakawa da yawa sai zagin shugabanni? Kullum babu faɗin alkhairi tare da shugabanni, sai zagi, sai tsinuwa. Su kuma an ka ɗora su gurin, ba abin da za su iya yi. Ya ci kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana girgiza shi. Shugaban ƙasa ne fa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina shine shugaban mu'minai. Yahudawa Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir da suke cikin garin Madina suna biyan jizya, suna ƙarƙashin mulkin sa. Yana matsayin shugaban ƙasa, shi yake ba da umarni a bi, amma ya ci kwalar rigarsa yana girgiza shi. Ba ni dukiyar Allah da take hannunka, ba ma dukiyar shi ba ne, a ajiya ce ta Allah a hannunka, saboda haka ka bani. Anas ya ce da na kalli ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai kawai sai na gan shi yana murmushi. Shugaba kenan. Sai na gan shi yana murmushi. Yau kana shugaba, ko kusa da kai talaka bai isa yi ba, balantana ya cikume ka. Ko kusa da kai akwai dogarawa suna nan. Idan basarake ne, dogara suna nan da bulalansu. Idan shugaban karamar hukuma ne ko gwamna ne, mutane suna nan da bindigogi, ko kusa ba kai saka zo ba. Wannan shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan shine shugabanci na musulunci. Ai ba za ka gwada musulunci da demokaradiyya ba. Idan kana shugaban musulmi, baka shugaba irin na musulunci, baka tsoron kowa don kai adalci.
Abin da ya sa yau ake bin su da bindigogi, babu adalci. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya azurta su adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi, ya murmushi, ya ce a bashi abin da yake so, a shiga baitu malil muslimin, a je Central Bank a ɗebi kuɗi a baiwa wannan talaka wanda ya ci kuma shi. Kuma haka aka yi. Saboda haka ka yi yafiya ka huta. In ka yi yafiya, babu abin da zai rage ka. Idan ka yafe, wallahi Allah zai gafarta maka. Ai sai ka gafarta wa wani, Allah zai gafarta maka. Shi yasa Abubakar da Siddiq, lokacin da aka zargi yarsa Aisha radiyallahu anha da zina, kuma bata yi ba, da ayoyi suka sauko suka wanke ta, yayi fushi, yace ba zai ƙara ci da wanda yayi wannan ƙagen ba, wanda ake kiransa, ina je, Mistah. Yace ba zai ƙara ci da shi ba. Can daman bawa ne, yaro ne a hannun shi, yana ci da shi, yana kulawa da shi. Yace daga yau, tunda kai wa ƴata irin wannan ƙage, ba zan ƙara maka komai ba. Labarin ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai ga Ubangiji Allah subhanahu wataala. Allah ya ce: "Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum?" Ba kwa son Allah ya gafarta muku? Ka fasa ci da shi, a koma ci da shi, ka yafe masa, ka gafarta masa. Ai Abubakar yana jin wannan ayar, take dawo ya ce: "Wallahi uhibbu an yaghfira Allahu li." Sai ya dawo da 100% abin da yake wa wannan bawan Allah. Haka ake so kowa ya wanke zuciyarsa, a yi zaman lafiya tsakanin mutane, a ƙaunaci juna, a yafewa juna. Idan ka yafewa wani, Ubangiji Allah subhanahu wataala sai ya yafe maka kurakuranka. Ina fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah subhanahu wataala ya ɗora mu kan daidai. Allah subhanahu wataala ya yaye mana damuwoyinmu. Tsadar rayuwa da ake fama da, daga Ubangiji Allah subhanahu wataala yake, kuma Ubangiji Allah ya yaye mana. Na daɗe ina gaya wa jama'a cewar muna wrong calculation, kuma abin da yake bin mu kenan har yau. Muna ganin sirrin yana hannun shugabanni. In aka samu shugaba da za mu samu sauƙi, wallahi tallahi ba shi ba ne. Na rantse da Allah ba shi ba ne. Shugaban ƙasa wanda ya wuce yana nan kan karagar mulki, kowa ya takura, ya tafi, ya tafi, a sabo wani, to ya tafi. Kuma wanda kuke son ya zo, kuma yanzu ake wayyo Allah. Dan Allah jama'a, wannan wrong calculation din mun daɗe muna yin sa tun zamanin wa? Tun zamanin Obasanjo ne farko, har zuwa zamanin Abacha, har zuwa zamanin Goodluck, har zuwa yau. Abin da muke ciki kenan, zani bai canza ba, kuma mu ba mu canza halin mu ba. Calculation din yana gurin Allah, ba a gurin mu ba. A bar saban Allah, a bi dokan Allah, wallahi za mu samu sauƙin rayuwa. Ya za a yi ba za a shiga wannan yanayin ba? Ana cin riba, ba mu san ana cin riba a ƙasar nan ba? Kai, duk duniya baki ɗaya, 98% na bankunan duniya baki ɗaya na riba ne. Me Allah ya ce akan riba? Wanda bai bari ba zai yaƙe shi, haka Allah ya ce. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, wa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasuli. Yanzu Allah da manzansa ba sa yaƙan mu, amma babu mai tunanin wannan. Shugabanninmu dama ba sa tunanin wannan, amma kuma har almajirai da malamai ba za ku yi tunanin akwai rashawa a doron ƙasa, akwai cin riba a doron ƙasa, akwai zina a doron ƙasa, akwai luwaɗi a doron ƙasa, akwai maɗugo a doron ƙasa, akwai komai a doron ƙasa. Ba za ku yi tunanin wannan ba? Ba shi ya jawo mana bala'i ba? Ba shi ya jawo mana karayar tattalin arziki ba? Amerikar da kuke dubawa kuke ganin cewa ai kafirai ne kuma sun zauna lafiya kuma suna da dukiya, wallahi su ma suna hanyar su ta faɗuwa, suna hanyar su ta karyewa. Ba abun koyi ne a gurinmu ba. Qur'ani shine abun koyin mu. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sune ababen koyin mu. Jiya jiya wani yake nuna mun wani clip a Japan, sun sa hannu a doka cewar an baiwa kowa yanci yayi tafiya tsirara bainar jama'a. Aka nuno wani banki, banki ne fa inda ake hada-hada da kuɗi, dukkan waɗanda suke wannan gurin baki ɗaya cikin tsireci suke, da maza da mata suna kallon juna, ko kamfe babu, haka ake hada-hada. Wai wannan ita ce rayuwa, kuma Allah yana kallo, kuma mu zauna lafiya. Idan mun gyara, Ubangiji Allah subhanahu wataala zai gyara mana.
Muna fatan Allah subhanahu wataala ya samu koma hayyacinmu, mu yi riko da addininmu, mu bi dokan Allah subhanahu wataala, dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu zauna lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, ƴan uwanmu da suke Mangu, wannan rikici da ya barke a gurin, ya kici ya ki cinyewa, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kwantar da shi lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا في الجنة برحمتك مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
To ƴan uwa, waɗannan maganganu da malam ya faɗi na tabbata ba baƙi ba ne a kunnuwanku. Tun yaushe ne malamai suke ta yin wa'azi? Ayoyi nawa ka taɓa ji an janyo? Hadisai nawa ka taɓa ji an janyo? Labarai nawa ka taɓa ji an baka waɗanda suke masala cewar ba zai taɓa yiwuwa al'umma ta samu gyara ba, ba zai taɓa yiwuwa al'umma ta fita daga wani kunci ko ta matsala ba, har sai wannan al'umma ta koma ga Allah? Shin wani yunƙuri ka taɓa yi akan kanka a matsayinka na musulmi ɗan Najeriya, wanda kai kanka kana da naka zunuban, wajen gyara waɗannan zunuban domin ka kyautata alaƙarka da Ubangijinka, dan ka ba al'umma ka gudunmawa wajen fita daga matsalar da take ciki? Domin aikin fa aikin gayya ne. Dukan mu muke haɗuwa muke zunuban. Ba za mu jira wani mu ce sai ya zo ya mana shari'ar musulunci ba. Mu yi ƙoƙari mu kafa daular musulunci a zukatanmu, to sai Allah ya kafa mana ita a ban ƙasa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya babu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.